Kuma wayannan ƙananan hukumomi sai sun samu allocation kafin su iya ba malamai. Wasu ma in sun samu ba sa son su ba malamai. Kamar yanzu a nan Federal Capital Territory, muna da haƙƙoƙi da yawa a ciki wanda ciyamomi na ƙananan hukumomi ba su iya ba biya ma malaman makaranta ba. Wanda ya saka a cikin wannan shekara da yake muka je yaji aiki har na sati 14 kafin ministan Abuja ya zai taimaka ya dan biya wasu cikin wayannan haƙƙoƙin. Ya sake sakin kwamiti don a duba sauran haƙƙoƙin da suka rage, wanda yanzu haka nan kwamiti din ta gama aiki, an aika ma da minista rahoton, amma ba mu samu bayani. Su dai kawai a ce wai "Your reward is in heaven." Ba za kenan. Yanzu gwamnati ta yi sacrifice, mu ma a matsayin mu na malamai mu yi sacrifice, a dubo mu da idon rahama don a samu ci gaba. In ana maganar collaboration a wannan shekara da muke bari, maganar collaboration ake yi don a irin a haɗa kai a san menene problem na malamai, ya za a yi a fita cikin wayannan problem, ya za a yi a haɗa kai a yi abu wanda zai zama ma yaranmu abu alfahari. To, kana ji na?
Ina jin ka.
A lokacin da ake samun wata-wata daga Federation Account.
Haka.
Ai, mu ba mu ce muna son sani nawa da aka ba su ba. Kuma muna sane da cewa mai girma shugaban kasa, President Bola Ahmed Tinubu, a kan gaskiya saboda Allah ya ninka allocation da yake ba state da local government. Amma abun mamaki ne, ƙananan hukumomin da ciyamomin da ba za su yadda su gaya maka ga abin da suka samu. Yanzu haka wata ya kare, amma wasu ƙananan hukumomi na Federal Capital Territory har yanzu ba su ji albashi.